Wato jama'a, ina kira ga babban murya da Allah, duk wanda ya ci karo da wannan bidiyon ya min sharing ɗinsa. Wani masifa ne da wani bala'i yake so ya tunkari jihar Kano wanda ba kowa ne ya riga ya gane ba. Mu kuma Allah ya sanar da mu, kuma mu ce an sanar da mu, kuma an buƙaci mu sanar da mutanen Kano. An buƙaci mu tamar da al'ummar Arewa irin masifar da bala'in da yake so ya tunkari jihar Kano. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya an gaya mana cewa hukumar leƙen asirin ƙasar Isra'ila ta shigo Najeriya, har ta buɗe ofis ɗinta a Abuja. Kuma sun ce za su yi aikin su ne musamman kafaɗa kafaɗa da gwamnatin Najeriya, musamman a yankin Arewa. A yankin Arewa za su yi aikin sa. Haka na Isra'ila, haka na Amerika. Duk masu bibiyar mu mun ga sun kawo wannan. To amma jama'a, a lokacin tunaninmu ina kai mana? A lokacin tunaninmu ya kawo mana cewa za su ƙara wa 'yan bindiga ƙarfi su ci gaba da kashe mutane da sace mutane. Wato 'yan bindiga, 'yan ta'adda kenan na yankin Zamfara da Kebbi da ina da ina ɗin nan. Tunaninmu na biyu kuma shine za su ƙara wa 'yan Boko Haram ƙarfi su ci gaba da kashe mutane, su ci gaba da kashe-kashen su a Maiduguri kenan. Duk sun yi wannan. Tunaninmu na uku kuma shine za su dawo yankin Arewa, wato area Kaduna, Kano, Zaria, yan Shi'a, wato almajiran malam, su ƙara sa musu ido, musamman wannan dangantaka da ke ƙara tsami tsakanin Iran da ƙasar mamaya, a ƙara kisa irin na wancan karan saboda ƙoƙarin kar su ƙara yin ƙarfi. Wallahi jama'a, din ba haka ba ne. Su tunanin su yanzu sun zo da kwai ne, so suke su fasa ko ina ya harba, kowa ma ya mutu a Arewa. Saboda haka ku sa kunnen ku da kyau ku ji ni, sannan ku yi min sharing din wannan bidiyon. Na rantse da girman Allah, Najeriya, Arewa muna cikin masifa wanda ba kowa ne ya sani ba, wallahi azim sai wanda Allah ya ba. Kuma ya kamata mu sanar da ku, musamman abu da suka zo da hukumar leƙen asirin nasu, kawai sai suka duro cikin Kano. Za su yi amfani ne ba ta wani ɓangare ba, so suke ga baki ɗaya tafasa ta ƙone. Ina ne rage mana a Arewa? Kano ce. Kano tana fashewa, wa'annan garuruwan da kuke ganin su, state state da suke zaune lafiya, wa'annan cikin lokaci ɗaya za a gama da su. Lokaci ɗaya za a gama su daga su. Shi yasa sai suka faro ta hanyar malamai, ta hanyar taɓa janabin Annabi, ta hanyar munanan maganganu ga Annabi. Kuma duk duniya Kano, in dai zaka taɓa Annabi, zaka iya mai komai yayi haƙuri bai tada faɗa ba. Zaka iya juyin mulki yayi haƙuri bai tada faɗa ba. Zaka iya murɗiya a siyasa yayi haƙuri bai tada faɗa ba. Zaka iya sata ka yi haƙuri bai tada faɗa ba. Kano idan ka sake ka taɓa janabin Annabi, to sai inda kwanan shi ya ƙare. Yau an turo wani malami ya taɓa janabin Annabi. Mutanen Kano ba su ɗauki ta'adda ba, ba su ɗauki bindiga ba. A lokacin fa da ƙasar mamayar wa'ancan ƴan leƙen asirin fa, duk wa'annan ƴan bindigan fa sun tara su, kuma kowanne an ƙara musu ƙarfi, kowanne an ƙara musu makamai, an ƙara musu ƙarfi, kuma ga baki ɗaya suna nan suna jira lokacin aikin kawai ake jira ya zo. Yaushe ne lokacin aiki? Lokacin da Kano ta fashe. Kano tana fashewa, to wallahi haka za ku dinga ganin su sun fara shigowa cikin Kano. Suna shigowa cikin Kano su fara ɗauki da ɗaya. Ban ma zo kan wannan ba. Shine suka fara fitowa da janabin Annabi. Ɗan Kano ba su tada zanga-zanga ba, su ko ba su tada faɗa ba, su yi kashe-kashe ba. Suka je suka samu gwamna suka mika mai takarda. Nan take muka hango suna cewa wai jahilai ne za su tada zanga-zanga. Kuma a lokacin da faɗa suka tada, suka fara yaƙe-yaƙe cewa za a yi kawai 'yan daba ne a je a kashe su. Amma suka yi hankali, suka je suka yi zanga-zanga, suka ba gwamna, gwamna ya karɓa. Gwamna ya karɓa. Gwamna ya karɓa kuma ya ce zai yi maganin abin. To amma kuma hakan ma laifi ne. Gwamna ya zo ya shiga yana ƙoƙarin daƙile wannan abin. Suka zo suka fara surutu. Ba wai ina magana su kansu ba su san hatsarin da yake kansu ba ne. Da sun san hatsarin da yake kansu, wallahi da sun bar wannan aikin. Wallahi da sun bari, da sun san hatsarin da yake kansu. Aka zo wannan malamin su til jiya ya ƙara yin wa'azi, duk da an dakatar da shi ya ƙara yin wa'azi, kuma idan aka bar shi ya ƙara yin gaba, ƙara taɓawa zai yi. Idan ya ƙara taɓawan kuma, wa'annan waɗanda suka yi zanga-zanga suka je gaban gwamna fa, karo na biyu fa makami za su ɗauka. Tunda a yanzu haka na fara ganin wasu malamai suna cewa kowa ya tanadi makami ya sha maganin wuƙa. Kowa ya tanadi makami ya sha maganin wuƙa. Kowa ya tanadi makami ya sha maganin wuƙa. Already su ma waɗannan waɗanda ba za su bari a taɓa janabin Annabin ba, su ma suna nan suna shirye-shiryen su. Idan aka fara kashe-kashe a Kano, ina ne ya rage? Na farko za a ce za a kira sojoji. Na farko za a ƙwace mulki a hannun Kano, a hana shi magana kamar yadda aka yi a Maiduguri. A hana shi magana. Na farko sai abin da federal government ta yi, kuma federal government tana la'akari da ƴan leƙen asirin da suka zo da ƙasar Isra'ila ne. Na biyu kuma wa'annan ƴan bindigan da aka tara musu makamai, ƴan Boko Haram da ƴan bindiga, an zo an tara su a jejin Falgore, an tara su a jejin Neja, an tara su a jejin Maiduguri, an tara su a jejin Kaduna, an tara su a jejin Katsina. Kano tana fashewa, tsakanin mu ya mu ya mu muna kashe kanmu, su kuma za su shigo. Suna shigowa kashe-kashe za su fara, su ma sojoji su shigo. A sojoji dama akwai nasu, su ma su fara kashe-kashe. Shikenan, Kano an riga an gama da ita, an taɓarɓara ta. Wallahi, wallahi, na rantse muku da girman Allah, abin da yake faruwa kenan. Kuma muddin za a zo ga wannan matakin.
Muddin idan ba mu nutsu ba, ba mu tashi tsaye ba akan wannan tarkon da wannan gadar da aka shirya mana, wallahi sai hakan ya kasance, wallahi sai hakan ya kasance. Wallahi sai ka zo kana kama kaninka kana saka masa wuka, kana kama baban shi, babanka kana kashewa, a lokacin da su kuma da suke ƙoƙarin tare harzikin suna cewa a littafi suka gani, a hadisi suka gani. Already munafukai daga cikin su, ba wai waɗanda suka sani ba, dan akwai diya wanda ba su sani ba, amma waɗanda suka san ajandar su kuma an raba musu makamai. Suna fitowa da bindiga, ku kuma kun fito da wuƙaƙe. Masu bindiga daga cikin kuma sun fito. Abu ya bar Kano, an taɓarar da Kano, an ƙwace mulkin Kano, an hana gwamna magana. Sannan kuma sojoji da 'yan sanda daman na federal ne, an hana, za a hana su magana ɓangaren gwamna. Sai dai gwamna yana ji yana gani sai yadda aka yi da shi. A lokacin da ta rikice, a lokacin ga 'yan bindiga can, ga 'yan Boko Haram nan, ga sojoji nan, ga polisawa nan, shi kenan an taɓarɓara, shi kenan gari ya rikice. Wallahi wallahi gwamnan Kano, wallahi wallahi manyan Kano, ku tsaya ku nutsu. Wallahi target ɗin da suka shirya Kano ce. Wa'annan state ɗin da kuke gani duk banzaye ne. Target ɗin ita ce ana wargaza ta, shikenan an ƙwace mana arewa a hannunmu. Dukkan mu sai dai mu zama 'yan gudun hijira. Dukkan mu sai dai mu zama marayu. Dukkan mu sai dai mu zama an kashe babanka, an kashe yayanka, an kashe kaninka, an kashe wannan ɗinka. Wallahi target ɗin da yake faruwa kenan. Wallahi wannan mutanen da aka turo su, wallahi ko sun sani ko ba su sani ba, ƙarshe dai rigima ta je ta tashi a kanmu, mu dinga kashe junanmu. A lokacin da muke ta fafutuka mu ga kowa ya gane, a lokacin da muke ta fafutuka mu ga mun ceto arewa, a lokacin da muke ta fafutuka mu ga dan sauran kiman mu da manyan mu da suke ƙoƙarin jawo arewa ta zama ta daure ɗaya zai zama babu. An ƙwace mulkin arewan gabaki ɗaya, sun ba waɗanda suke so, su za su yi leading. Muna ji muna gani, baka isa ka fito magana ba, wallahi sai an kashe ka, sai an kashe ka, kamar yadda yake faruwa a Maiduguri. Saboda haka mutanen Kano, al'ummar Kano, wallahi ku tsaya ku nutsu, ku tsaya ku nutsu. Wa'annan mutanen sai sun kai gacin, dan ba za su fasa magana ba, sai sun kai gacin taba janibin Annabi. Kuma idan an taba, na tabbatar da cewa ku ba za ku yadda ba. Ku kuma idan ba ku yadda ba, su daman bukatan su ku fito faɗan. Kuna fitowa, ita gwamnati ta shigo, su wa'ancan yan ta'addan su shigo, shikenan abu ya bar a rasa gane ina Kano take. Kano ce kaɗai ta rage mana. Dan Allah ku taimaka mana, ku taimaka mana kar ya mu ya mu mu dinga kashe kanmu. Ku taimaka mana kar ku tare mana da Kano. Ku taimaka mana kar mu zo mu kai musulmi ni musulmi mu kashe kanmu. Ku taimaka mana, gwamnan Kano, ka tsaya ka nutsu ka kawo fita a wannan al'amarin. Ku yi min sharing din wannan bidiyon.
Ki ji zantukan aljanu, ki tuna ku je wa bayin ki gyara. Allahu akbar bakan Allah. Na cutar da ku kuma ku yi haƙuri ku ce babu. Bijiri ake yi.
Gaskiya ne, Alhaji Ali Swaga, amma abin da ya kamata mutane su fahimta, wallahi wa'annan mutanen, wa'annan azzaluman Wahabiya, ahlus sunna, salafa wannan, izala wannan, duka yadda ka yi da jaki sai ya ci kara. Ku duba duka fitinanun da muke samu kai tun daga zamanin fiyayyen halitta har yanzu, wallahi su ne ummul haba'is, sun zama virus, annoba ce a cikin al'ummar musulmi, a cikin al'ummar duniya gabaki ɗaya. Duk rigingimun da kuke yana Gabas ta Tsakiya da abin da Yahudawa ne suke ma addinin Musulunci, wallahi da sa hannunsu dumu-dumu, su ne ainihin hannun Yahudawan. To da haka duk yadda aka yi da su wa'annan bayan Allah, ba ta yadda za a yi. Hanyoyin da suka bi suna da yawa domin su cutar da musulmai, suna da yawa. To wannan hanyar ita ce wacce suke ganin ita ce ƙarshe su taɓa janabin fiyayyen halitta. To kaga daga wannan kuma shikenan. Kuma kaga nan wannan ne ba wani musulmi na ƙwarai, na kirki, na gari da zai ce wai saboda a zauna lafiya za a ci mutuncin fiyayyen halitta sai a zauna kawai shikenan a ƙyale. Kuma su ba za su bari ba. Kawai abin da ya kamata mutum ya yi, ya yi nazari, ya sani, ya kuma san ina gaskiya take, ya riƙe ta. Wannan shine kawai. Amma ba za su taɓa bari ba, ba za su daina ba. Duk yadda za a yi kai, ko da shiru aka ƙyale su, da kansu za su ɗauki makaman kuma za su haura ma al'ummar musulmai da wanda ma ba musulmi ba. Domin su annoba ne ga musulunci, kuma lokaci ne ya zo ƙarshe. Tintintini an faɗakar da mutane, an gaya ma al'ummar musulmai. Manzon Allah kafin ya bar duniyar nan sai da ya gaya ma mutane abin da ya kamata su yi, kuma ya nuna ma mutane hanyar da ya kamata su bi. Wallahi ko ruɓaɓɓen ɗan Shi'a, wanda yake ruɓaɓɓe ne ɗan Shi'a mai zagin sahabbai akwai, to ko shi ba za ka ga ya fito yana taɓa janibin fiye halitta ba sai cikin wayannan ahlus sunna. Idan suka tashi sai su ce wai su wai iyazu billah, in suka tashi iskanci da rainin wayo, su zagi iyayen manzon Allah, su zagi fiyayyen halitta, su zo su ce wai suna kare matan manzon Allah, kuma su zagi fiyayyen halitta, su zo su ce suna kare sabon manzon Allah. Dan Allah ga ya manta yadda za a yi mumini musulmi na ƙwarai hankalinsa ya kwanta akan irin wannan al'amari.
To Allah subhanahu wataala ya ƙara sa al'ummar musulmai su gane gaskiya, su riko da ita, su gane ɓata, waɗannan mutanen azzalumai su nisance su, domin duk ko shaiɗan ya fito za su bi shi. Wato mutane ko da shaiɗan ya fito ya nuna wani abu, mutane za su bi shi. To ballantana waɗannan mutanen da suka fake da addinin musulunci, suna da mabiya da yawa, gashi nan sai bin su ake, ana ha ha hauragi a kawai. Mutane wanda ba san komai ba sun ɗauka ita.